Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama domin jin ɗan takaitaccen bayani akan attajirin Afirka, wato mai kuɗin Afirka na ɗaya kuma wanda ya fi kowa kuɗi a duniya a matsayin na 54, wanda aka fi sani da suna Alhaji Aliko Dangote, wanda ɗan asalin Najeriya ne, wato ɗan arewacin Najeriya kuma ɗan asalin jihar Kano. Alhaji Aliko Dangote ya sanar da duniya cewa shi fa ba shi da wani gida wata ƙasa a faɗin duniya, domin shi a tunaninsa cewa wato gini a wasu ƙasashen na gidaje ko wasu kadarori ba komai ba ne face ɓata lokaci da asara, domin kasancewar ba kama da dama da lokacin da za ka inga ziyartar wayannan gidajen domin kana hutawa ko wani abu makamancin haka, domin yanayin ayyuka sukan yi matuƙar yawan da ba a samun hutu. Wanda idan ba ku manta ba, a ikirarinsa wata hira da ya taɓa yi da manema labarai ya sanar da cewa a rana fa wato hutun da yake samu na awa 3 ne kacal a cikin awa 24, amma shauran awanni 21 fa duk yana cikin yanayin aiki. A cikin wannan awa 3 yake baccinsa, yake kuma shauran mu'amala wato da 'yan uwa da kuma amsa wayoyi da wasu abu makamancin haka. Wannan dai attajiri na Afirka wato na ɗaya, wato Alhaji Aliko Dangote. Wannan gidaje da kuke gani a cikin taswirar wayar ku wanda muka hasko muku, ga farin gida nan kuna gani, sannan ga yanayin falon cikin wannan gidan na Alhaji Aliko, wanda shine gida ɗaya tilo wanda misali ya mallaka wato a jihar Lagos, sannan yana da gida a jihar Kano. Haka zalika an san dai zamansa ya fi ƙarfi a can jihar Lagos da ma wasu sassa na kudancin Najeriya. Kamar yadda bincike ya nuna, wato Alhaji Aliko Dangote shine baƙin fata wato na mutum ko kuma na 54 a duniya a kuɗi, kuma shine baƙin fata na farko a kaf Afirka wanda ya fi kowa kuɗi, wato Alhaji Aliko Dangote kenan. Kamar yadda muka hasko muku, wannan shine gidan da wannan attajiri wato yake a cikinsa, kuma kamar yadda aka sani attajirin fa 'ya'yansa wato guda biyu, wanda akwai Fatima Dangote wato wanda ta auri wani matuƙin jirgi ba daɗewa, sai kuma yayarta wanda su biyu ne a gurin attajirin. Ba shi dai da ɗa namiji a bisa yarda alƙalima suka nuna. Wannan attajiri da ya shahara matuƙa gaya a ƙasashen duniya, yayin da ake matuƙar girmama shi wato da bashi wannan girma na musamman. Wannan attajiri dai da muka sani wato Alhaji Aliko Dangote, ɗan asalin jihar Kano wato a ƙasa Najeriya, yana nan dai yana gudanar da ayyukansa na yau da kullum, wanda har yau ana tunanin cewa yanzu ya faɗo daga na 54 ya koma kusan na 50 a kuɗi a faɗin duniya. To tafi dai tafi dai, gashi nan dai Aliko yana nan yana ci gaba da fito da wasu sababbin samfura na al'amura daban-daban. Kamar yanzu da ake ta magana, wato ya gina wata tafkekiyar refinery a jihar Lagos wadda ake tunanin kar Afirka babu mai girmanta, wacce za ta ringa tace mai wato man fetur a gida Najeriya, wato ba tare da an ƙara turawa ƙasar waje ba. Haka zalika ta fitar da kalanzir, haka zalika ta fitar da gas, haka zalika ta fitar da dukkan abubuwan da ake fitarwa a cikin ɗanyen mai. Daga ƙarshe kuma dusar ta zama kwalta da za a ringa sarrafa ta wajen yin manyan tituna a ƙasa Najeriya. Dangoten dai kowa ya sani yana da alƙiblar ganin cewa ya taimaka wa ƙasa Najeriya.